Tsarabar azumi rana ta ɗaya. To, wato tsarabar mu ta yau ita ce taimako akan mata masu fama da matsalar ciwon mara kowane iri ne. Ku kashe kunnuwa 'yan mata, zawarawa, masu aure da sauransu, har masu bushewar gaba da sauransu za su iya amfana da wannan sirri. To 'yan uwana musulmi na duniya baki ɗaya, kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi wanda aka fi sani da suna S Naira likitan mata. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci tare da fatar yanda muka kai azuminmu na ɗaya a yau ya nuna muna mun kai azumi na ƙarshe lafiya, ya kuma nuna muna baɗin baɗaɗa. Sannan Ubangiji Allah ya ba wa ƙasanmu Najeriya da duniya gabaki ɗaya zaman lafiya. To, duba da yanda ciwon mara ya zamo wani ciwo da yake takurawa 'yan uwa mata, iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu mata da yawa suna fama da wannan lalura mai suna ta ciwon mara. To, da farko dai kafin in faɗa ɗungurungum a cikin bayanin abubuwan da ake buƙata a tanada domin magance ciwon mara, akwai kashe-kashe na ciwon mara. Sannan kafin haka nan dai wannan tasha tamu ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV, muna roƙo da ku ringa mana subscribing ku kuma danna ƙararrawar sadarwa domin ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu da kuma duk wasu faɗakarwa da muke yi da ilmantarwa da wa'azantarwa da nishaɗantarwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Babangida Likitan Mata YouTube channel. Sannan kamar yadda kuka sani, a cikinta ne za mu ringa ɗora waɗannan tsarabe-tsarabe na azumi tun daga rana ta farko har zuwa rana ta ƙarshe. To, ‘yar uwa, da farko dai macen da ke fama da wannan matsala ta ciwon mara. Da farko kun san akwai ciwon mara lokacin al'ada. Idan mace za ta yi ciwon mara, idan mace za ta yi al'ada sai ka ga tana wayyo mara ta, wayyo cikina, wayyo kaza, wata har suma take tana dawowa. Sannan akwai masu fama da ciwon mara wanda ya hana ɗaukar ciki, wanda mace ta yi aure amma ciwon mara ya takura mata, tana wayyo maigida mara ta, maigida cikina, maigida waye. Ciwon maran nan ya takura mata baya bari tana sakewa. Sannan hasali ma ga ta a gidan aurenta amma duk sa'annin aurenta sun hayayyafa amma ita bata samu ba. To da yawa ciwon mara yana wannan illar a jikin 'ya mace. Sannan ne akwai ciwon mara naturally wacce ko lokacin al'ada ko ba lokacin al'ada ba kuma ba ta da aure amma koyaushe yana mata tun kamin ma ta yi aure. Wata ta yi auren amma tun kamin ta yi tana da shi. Wata kuma ciwon mararta infection yake haifar da shi. To da farko dai duk maganin ciwon maran nan banda wanda ake yi lokacin al'ada, amma duk sauran da wanda ake yi mai hana ɗaukar ciki, da wanda infection ke haifarwa, da wanda ya zamana kina da shi naturally normal kin saba yin shi tun kafin aure ko baki ma yi auren ba amma duk kina yin shi ba sai lokacin al'ada ba, dukka maganin su kala ɗaya ne. Wanda kuma ake yi lokacin al'ada shi ma daban yake shi kuma. To, maganin da za a iya amfani da shi ga macen da take fama da ciwon mara lokacin al'ada, to akwai wani ganye da ake ce masa garahuni. Shi garafuni yana fitowa ne a bayan gini, bayan ɗaki haka ko kan gefe-gefen gini, da yawa ana ganin shi musamman lokacin damana. Garafuni in ma baki san shi ba 'yar uwa, idan kika nemi waɗanda suka san ganyuka kika ce a nemo maki garafuni, to da yardar Allah za a samo miki wannan abu mai suna garafuni. To garafuni ɗin nan idan kika yi amfani da shi, ga hanyar da za a yi amfani da shi, kuma in Allah ya yarda duk irin bala'in ciwon mara lokacin al'ada da yardar Allah, darajar Annabi da Alƙur'ani, an zo ƙarshen wannan matsala. Da farko 'yar uwa, in aka samo miki garafuni mai kyau aka nemo shi, za ki zo ki ɗan irin yayyanka shi gutsin-gutsin haka. Idan bai da tsafta don ba a san inda aka ɗebo shi ba, sai a ɗan wanke shi. In aka ɗan wanke shi aka gyara shi, sai a zo a cikin hanyar biyu ce. Wasu ana son dai ba a rana za a shanya shi ba, domin rana malamai na addini sun yi ittifaƙi da cewa rana tana kashe magani, musamman magani na gargajiya na gida na Hausa kenan.
Idan aka nemo garafunin nan, sai a shanya shi a cikin ɗaki, cikin inuwa ko cikin inuwa ta baranda. In aka shanya wannan ganye mai suna garafuni, to in ya bushe za a daka shi a maida shi gari. Tun da asuba kamun a ci komai za a ringa shan wannan garafuni da ruwan Zamzam. Za a ringa shan shi da ruwan Zamzam. In aka sha shi sai a sha zuma cokali ɗaya rak. Idan kina ra'ayi za ki samu dabino ki ringa ci, in ba ki ra'ayi ba dole ba ne. Kullum haka za ki yi, ‘yar uwa, tsawon sati ɗaya. In kika ga ya rage ki daina, in bai rage ba ki yi tsawon sati 2, in bai bari ba ki yi tsawon sati 3, in bai bari ba ko ya rage bai daina ba duka ki yi tsawon wata ɗaya. In Allah da za ki rabu da shi. Akwai waɗanda kuma suna yi mishi haka, sannan da yamma kuma suna saɓa shi, sai su saɓa shi, in suka ɗan sassaɓa shi sai su gyara shi, su zuba mishi wannan haka madara su sha shi, amma fa bai da daɗi. Bai da daɗi, sai dai za ki sha shi haka nan, ‘yar uwa, domin magani ba daɗi ake so ba, amfaninsa ake so. Sai masu ciwon mara, shi kuma kowane iri ne, in an yi wannan magani da yardar Allah za a dace. Da farko dai za a nemo wani abu da ake ce ma garin albabunat. Duk Islamic chemist ana sai da shi, ko garin ko ganyen albabunat. Sannan a nemo ƙistul hindi, ƙistul hindi. Sannan a nemo sazzab, sannan a nemo habbatus sauda. Dukansu za a maida su gari ne, in ganyensu aka samo, in 'ya'yansu, in garinsu, za a maida su gari duka. Idan aka maida su gari duka, ana buƙatar ne a ringa ɗiba shi sau biyu a rana, sau biyu a rana, sau biyu a rana za a ringa shan wannan garin. Garin kuma za a ringa shan sa ne, akwai salo daban-daban, wasu suna shan shi da nono, amma yanda aka fi so za a dama shi da ruwan sanyi, a zuba ruwan zafi a kai, sai a sa madara sai a sha. Wasu kuma suna shan shi da nono kuma yana yi. Wasu kuma suna jiƙa tsamiya zangere uku. In safiya ta yi kamun a ci komai, sai a tace ruwan wannan tsamiyar, sai a zuba a jikin wannan garukan, sai a sa zuma sai a sha. In Allah ya yarda, insha Allahu za a rabu da wannan matsala ta ciwon mara. Ga kuma tsaraba ta mata, ta maza masu fama da raunin gaba. Zan ba da ɗan wani abu guda ɗaya. A yawaita samo zutu, zoɓo, ɗanyensa. In an samo zutu ɗin nan, zoɓo, a ringa dafa ma namiji shi haka nan yana shan shi, ba flavor, ba siga, ba komai. A ringa dafa shi yana shan shi sosai. In Allah ya yarda zai samu ƙarfi kuma zai mashi maganin sanyi da basir. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira mai suna likitan mata. Masu buƙatar sayan magungunan mu ko shawarwari ko neman shiga group group ɗinmu, irin group ɗinmu na koyon haɗa magunguna, ko group ɗinmu na koyon girke-girke, ko group ɗinmu na koyon kalaman soyayya, sai su tuntuɓi lambobin wayar mu kamar haka: 070 62 H9 6H H9 ko 070 63 34 36 01 ko 080 6980 6980 5618 ko 081 7970 4842 ko 081 ko 081 3249 4549. Muna sai da magunguna kala-kala na maza da na mata. Muna sai na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kare sirri, na neman mijin aure da kuma sauransu. Sai kun zo wannan tasha tamu mai suna Babangida Likitan Mata YouTube channel, Babangida Likitan Mata TV, Babangida Likitan Mata TV. Ku muna subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da faɗakarwarmu. Allah ya samu dace. Dan Allah, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tura zuwa wasu group group domin 'yan uwa masu irin wannan lalura su amfana. Ni Babangida S Naira likitan mata ina ce. To, uwar gida, kashe kunnen ki ki ji bayanin wannan sabon sirri mai suna ƙahon mamaki. Wato shi ƙahon mamaki an tanade shi ne bisa maza masu walaƙanta mace, masu cin zarafinta, waɗanda ba sa ganin darajarta. Wannan na matsi ne, wannan na sha ne, shi kuma wannan ana sa shi a tafin hannu a lasa.
Yana da mugun kyau don rashin ji da rashin martaba mace a wurin namiji, za ki samu kanshi da yardar Allah.